Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 29. Ya zo ɗazun? Umma ta sake tambayar ta. Kai kawai ta gyaɗa mata. Me yasa baki fita ba? Na fita shine bai shigo ba, waje ya tsaya. Ta faɗa muryar tana rawa. To na ji, ba na son sanin abin da ya haɗa ku, amma ina son in faɗa miki. Komai na duniya haƙuri ake yi, mahaƙurci mawadaci, kin ji ko? Da sauri ta gyaɗa mata kai, good, kuma daga yau ina son duk ranar da Ayan ya faɗa miki ko ya miki abin da bai kamata ba, kar ki faɗa wa kowa, ki faɗa min. Na ishe shi riga da wando, so kuma gobe za a kawo lefe. Kuma ai kam Ihsan fashewa ta yi da matsanancin kuka tana cewa, Umma, dan Allah kar a haɗa ni da shi. Mai yasa? Umma ta tambaye ta. Kuka ta ci gaba da yi, bata ce ƙala ba. Umma dai tunanin ƙilan abin da ya yi mata lokacin da ta zo gidan ne ya sa ta ce kar a haɗa su, don haka cewa kawai ta yi, Ki yi haƙuri Ihsan. Ina son ki tamkar yadda nake ji da ‘ya'yana cikin raina. Kuma na san ke ce wacce Ayan ya zaɓa. Magana Umma ta dinga faɗa mata har ta samu Ihsan ta yi shiru. Tambayar ta ta yi ko ta yi sallar isha'i, ta amsa mata da i. Miƙar da ita ta yi ta umarce ta da ta kwanta, sannan ta kawo mata blanket tare da tofa mata addu'a. Kamar yadda take wasu Salma da sauransu, sannan ta kashe wutar ɗakin ta kawo ƙofa ta sauka ƙasa. Nan ta faɗa min gobe za a kawo lefe, kuma ta faɗa min su dinga haƙuri da halin Ayan. Inda Mom ta shaida mata shi ba shi da matsala ko kaɗan. Mom raka Umma ta yi har waje, sannan ta dawo gidan ta shaida wa Dad yadda suka yi da Umma. Ihsan kam kamar Umma cuta ta ba ta maganin barci. Nan take bacci mai nauyi ya ɗauke ta ba tare da ta shaida wa Husna halin da ake ciki ba. Washe gari kam tun da wuri gidan su Ihsan ya cika da mutane, sai aikace-aikace ake saboda 'yan kawo lefe. Gidan su Ayan shi kam Ayan yana mamakin yadda za a kai lefe ba a sanar ba. Don ko kaɗan bai san Umma ta je gidan ba. Sai ƙarfe 11 Ihsan ta kunna wayanta bayan ta yi wanka ta shirya cikin Swiss lace, ta koma kan gado tana jiran wayar ta ya gama kunnuwa. Ta kira Husna ta sanar da ita abin da ke faruwa. Bayan wayan ya gama booting ta kiran lambar Husna. Daga can ɓangaren Husna da ke zaune kan dining tana breakfast ta yi saurin ɗaukar wayar. Saboda yanzu ba su fiye waya ba saboda babu wani abu sabo. Husna na picking Ihsan ta fashe da kuka tana cewa, "Babe, na shiga uku, na lalace." Da sauri Husna ta miƙe ta shiga ɗakin ta tare da kulle ƙofar. "Babe, ya aka yi? Ko iyayen shi sun zo ne?" Ta tambaye ta tana zama bakin gado. Cikin kuka Ihsan ta ce, "Umma ta zo." Da sauri Husna ta saki murmushi tare da lumshe idanuwa tana jiran kawai komai ya lafa ta je Maiduguri wurin Grandma. Ihsan ta ci gaba da cewa, yanzu abin da jiya Umma ta faɗa jiya za su kawo lefe a jiya. Da sauri Husna ta dafa ƙirjinta tana miƙewa tare da cewa, "What?" Ta faɗa cikin tsananin tashin hankali. Ita kuma Ihsan ta yi tunanin saboda abin da Ayan ya yi mata take wannan ihun. Ƙara rushewa da kuka Ihsan ta yi tana cewa, "Yes, yanzu na shiga uku. Imagine mai cikin gida ɗaya da Ayan bayan duk abin da ya yi min. Wallahi babe, har yanzu jikina bai bar min ciwo ba." Husna da ta fara hawaye ta ce, "Babe, ya zama dole ki faɗa wa su Mom gaskiyar abin da Ayan ya yi miki. Baki san mata nawa ya yi wa haka ba. Gaskiya ki faɗa musu gaskiya," ta faɗa cikin kuka. "Babe, ina jin tsoro, ban san abin da zai aikata min ba. Na tsani Ayan kuma ina jin tsoron shi." Bata ida ba Husna ta katse ta da cewa, "Please ki faɗa musu gaskiya. Wallahi wannan ne kaɗai hanyar da nake tunani. Please kar a haɗa ki da wannan azzalumin," ta faɗa tana kuka. "Ban iya faɗa masu, kin san halin Mom, tana iya kashe ni in har ta ji na bi Ayan wani waje." Ta faɗa cikin kuka sosai. "Zan faɗa masu," ta faɗa da sauri. Ihsan ta ce, "A'a. Dan kin fi son ki aure shi kenan," ta faɗa kamar ta fashe don baƙin ciki. "A'a, amma dai zan nemi wata hanyar." "Babu wata hanya, daman ƙilan ke ma kin ji daɗin abin da ya yi maki," ta faɗa tare da jin tsoki ta kashe wayarta. Ihsan da ta buɗe baki za ta yi magana ta ji Husna ta kashe wayarta. Wurgar da wayarta ta yi ta zauna ta haɗa kai da gwiwa tana kuka.
Tana tunanin ya za a yi ita da Ayan su zauna gida ɗaya bayan duk abubuwan da ya yi mata. Ina ma ya mutu kamar yadda Mahmud ya yi. Ta faɗa cikin kuka da matsanancin haushin shi. Ta san muddin aka yi auren nan ita ce abar tausayi. Don yanzu ta fi son shaiɗan fiye da Ayan. Bata manta yadda ya dinga buga ta da bango ko da ƙasa ba. To ina ga kuma sun yi aure, me zai faru? Ɗan ajiyar zuciya ta saki tana tunanin ƙilan a fasa, don ita har yanzu bata fidda rai ba. Husna na kashe wayarta ta wurgar da kanta kan gado ta fara kuka. Kamar mara hankali. Wayo, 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 mutuwa zan yi. Ta dinga maimaitawa tana kuka kamar ranta zai fita. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta kira Grandma ta shaida mata har yanzu ba a fasa auren ba. Nan Grandma ta kashe waya ta kira Mami ta faɗa mata. Tana son ganin Husna saboda da akwai abin da take son bata saboda rashin manema. Nan take Mami ta amince kan za ta zo jibi. Wajen ƙarfe 4 gidansu Ayan ya cika saboda 'yan kai lefe. Duk da ba nesa za a kai ba, hakan bai hana su sakawa a mota ba. Bakin windo Ayan ya koma yana kallon ikon Allah, don bai taɓa ganin inda aka kai lefe ba tare da an sanar ba. Don bai san Umma ta je gidan ba. Haɗa kai da windo yana kallon Mom, Yusuf da Muhammad da bakinsu bai rufuwa saboda farin ciki. Sai tunanin irin zaman da za su yi da Ihsan yake. Shi abin da ke ƙara ɓata mashi rai shine yanda ya tsani auren dole, amma gashi shi ma auren dolen za a yi mashi. Ya san confirm Ihsan za ta wahala hannun shi. Saboda shi kaɗai ya san tanadin da ya mata in har ta amince ta shigo gidan a matsayin matar shi. Murmushin muguntai yana cewa, in ba don wannan 'yar iskar ta saba da iskanci ba, ai duk abin da na mata ya isa ta faɗa wa iyayenta a hana auren. Amma da yake ta saba shi ne ta yi shiru. Za ki yi da na sani a rayuwarki, zan koya miki darasi. Kuma wallahi sai na auro yarinya sabuwa ba second hand mai kama da sabo ba. Ya faɗa wa kanshi. Yana kallon motar da aka saka kayan suna fita daga gidan. Manyan mata na biye da motar a ƙasa sai guda ake. Daurewa yana cewa, ku kuna murna, ni kuma da ya kamata in yi murna ina baƙin ciki. Wannan wani irin rayuwa ne? Ya tambayi kanshi. Komawa ya zauna yana ɗaukar wayar shi. Lambar Muhammad ya kira yana cewa, su ma banzaye sun wani manta da ni kamar kanwar uwarsu ce Halimar. Ya faɗa wa kanshi. A gidan su Ihsan kam su ma mutane sun shirya don amsan lefe. Gidan cike yake da 'yan uwa da abokanayen arziki, musamman masoyan Ihsan. An yi abinci kala biyu da abin sha kala biyu, mutane kam sai mamakin wannan lefe suke. Saboda duk ya ɗara wanda sauran samarinta ke kawowa komai. Ihsan kam tana sama ta haɗa kai da gwiwa, ba kuka take ba. Amma dai tana cikin tsananin tunani. Sai bayan sallar isha'i su anti suka koma gidansu. Sama Mom ta hau ta tasa Ihsan gaba kan ta zo ta ga kayan, tana kuka tana kallon su. Gidan su Ayan kuma Muhammad da Yusuf sun zo sai mamakin yadda ya koma suke. Har Muhammad na cewa, ka kashe kanka a banza kan wannan auren. Haba, wallahi ka fi ƙarfin wannan abin da kake yi. Ayan ɗaga idanuwan shi ya kalli Muhammad sannan ya ce, sai yanzu na san cewa in za ka so mutum ka so shi daidai. Don in ka tashi ƙin shi ka ƙi shi daidai. Wallahi yanda na so Ihsan haka na tsane ta. Don Allah ku faɗa su Umma kar su haɗa auren nan. Ya faɗa cikin ɗaci. Yusuf taɓa baki ya sannan ya ce, ina mamakin yadda aka Ihsan ta amince za ta aure ka bayan rashin mutuncin da kai mata. Ai wallahi ko kai ne autan maza ban auren ka. To ka faɗa mata ta fasa mana, bai dame ni ba. Saboda gani nake kun fi dacewa, 'cause na lura ko kaɗan baka ganin laifinta. Tsuki Yusuf ya ja sannan ya ce, ba wai bana son laifinta ba ne. Kawai abin da kake yi ne ya yi yawa. Kawai ka bari in ka aure ta ka ji ba yanda kake so ba. Sai kai abin da ka ga za ka yi, amma duk ka bi ka damu mutane. Da sauri Ayan ya ce, ba za ka gane abin da nake nufi ba. Kawai ba na son in nuna muku ne, amma wallahi wani ya turo min nude pics da bidiyo ɗinta tana wanka. Baki Yusuf ya ƙara taɓewa, wannan kuma kai ya dama. Ya faɗa ba tare da ya damu ba.
Abin da Ayan ya faɗa, hira suka dinga yi inda Ayan ya jaddada musu baya son auren. Su kuma suna faɗa mashi ya yi haƙuri, sai bayan sallar isha'i suka tafi. Still a ranar babu wanda ya bacci cikin su uku, amma Husna ta fi su shiga tension. The following day Husna ta zo ganin lefe, babu wanda zai gane tana baƙin ciki saboda fuskar ta ɗauke da murna na gaske. Amma ɗayan ɓangaren ji take kamar ta kashe kanta saboda haushi da baƙin ciki. Suna zaune a sama suna hira inda Husna ta nace kanta faɗa wa su Mom gaskiyar abin da Ayan ya yi mata. Ita kuma tana cewa ba za ta iya ba. Ayan na dawowa daga masallaci saboda nan kaɗai ke fidda shi daga part ɗin shi. 'Cause yanzu banda masjid babu inda yake zuwa. Kawai haka nan sai ya ce bari ya yi magana. Ya faɗa yana ɗaukar wata ƙaramar waya da ke kan durowa. Namban Ihsan ya saka ya kira. Suna cikin hira wayar ta ya fara ringing, ɗauka ta ta ga babu suna, mayar da wayar ta ta ijiye, ba ta yi picking ba. "Babe, wayar kina ringing, ki yi picking mana," Husna ta faɗa mata. "Bai da suna, gaskiya ba kowane kira yanzu nake ɗauka ba. Dan Allah ki ɗauka, kika san ko wani abu ne mai mahimmanci," Husna ta faɗa. Ɗaukar wayar Husna ta yi don kar ta tsinke, ta yi picking tare da sawa a speaker. Daga can ɓangaren Ayan cewa, "Halima, kina ji na?" Ya faɗa babu yabo babu fallasa. Da sauri Ihsan ta fara cewa, "Babe, ki kashe, please ki kashe ta na ce." Ta faɗa tana ƙoƙarin amsan wayar daga hannun Husna. Da sauri Husna ta ɗauke wayar tana cewa, "Ki saurari abin da zai faɗa miki mana." Duk Ayan yana jin abin da suke cewa, baki ya taɓe sannan ya ci gaba da cewa, "Wato da yake kin cika 'yar iska shine bayan abin da kika yi kina da effort ɗin amsar lefen da aka kawo ko?" Ran Ihsan mugun ɓaci, hannu ta miƙa Husna ta bata wayar sannan ta ce, "Wai waye ne ke magana?" Ta faɗa da ƙarfi. Dariya Ayan ya sannan ya ce, "Za ki san ko ni waye muddin kika yarda aka yi auren nan." Ita ma Ihsan wani irin dariyar rainin hankali ta ta kalli Husna sannan ta ce, "Babe, wai wani bunsuru ke magana?" Da sauri Ayan ya miƙe tsaye yana jin Ihsan ta kira shi da bunsuru. "Menene kika ce?" ya faɗa a fusace. Ihsan baki ta taɓe tana cewa, So masu saurare, bari mu dakata a nan